Ka yi soyayya daidai ruwa daidai gari. Yarinyar da baka da tabbacin cewa za ka aure ta, in ka auri matarka ka so ta kowane geji ne, amma baka riga ka aure ta ba, kana halin wallahu a'lamu bi muradi bi zalika, kuma kai ta soyayya kai, in ka kwanta bacci ka tuna ta, in ka farka ka tuna ta, in ka kyafta ido kafin ka buɗe ka ga hotonta. Haba, wannan son yayi yawa gaskiya, ya zama kowane minti. To yaushe kuma zaka so Allah? Yaushe zaka so manzon Allah sallama? Ta wani zuciyar zaka rinka yawan tunawa da Allah, kana tuna manzon Allah? Ta ina su za su samu wuri? Ya zama kamar kana bauta mata kenan. Wallahi duk wadda ta sa ta kai gejin da duk lokacin da ka kifta ido ka buɗe sai ka ganta, ko kika kai irin wannan suwan, ai ya zama kamar kina bauta masa ne. Ka rasa abin da zaka yi sai soyayya zalla. Wannan shine ishq. Allah ka raba mu da wannan. Allah kar ka halicci wani mutumin da za mu masa irin wannan son in dai ba manzon Allah ba. Ai wanda imani ya shiga zuciyarsa ya narke, kana yawan karanta Qur'ani, kana karanta hadisi, kana yawan ambaton Allah, wallahi ba wani dan talikin da zaka so shi irin haka. Har ya zama wai in babu shi zaka rinka jin jikinka tana jikinka kana wani yar, kana wani har jikinka zai iya zama kamar ma zaka iya mutuwa. Wallahi ba wannan soyayyar da za a iya mutuwa akan mutum don shi in ba Allah ko manzon Allah ba. Wanda yake da imani ya yi na so a zuciyarsa, ba zai, zuciyarsa ma ba za ta zama tana da fili da za ta yi irin haka ba. Kuma galibi kai namiji ka rubuto irin wannan ma abun kunya ne. Ai mata ne suke irin wannan. Mata su ne wanda zuciyarsu yawanci empty ne. Wa asbaha fu'adu ummi Musa farighan, su ne ake samu suke da empty hearts. Shi yasa ya ce kad shaghafaha hubba. Mata ne yayin ka ji ha, amma kai hu haba.
Allah ya saka da alkhairi.